أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu cikin wannan shiri din. Abu na farko, muna ba da haƙuri dangane da ɗan jinkirin da aka samu saboda yanayin kayan aiki. Saboda haka muna fatan za ku kasance da mu kamar kullum. To a zama da ya gabata, kamar yadda kuka sani, muna bayani ne dangane da abin da ya shafi sharuɗa na sallah, kuma mun fara bayani akan sujuda sai zama lokaci yayi. Muna fatan za ku biyo mu domin mu ci gaba da shi wannan shiri din insha Allah. Ga malam tare da mu. Malam, sannun ku da isowa.
To barkanmu dai.
To akarmakalla, a zama da ya gabata kun fara yi mana bayani akan abin da ya shafi sujuda ko kuma yadda ake yin ta da kuma sharaɗi da sauran abin da ya shafi hukunce-hukunce dangane da ita. Insha Allah za mu zo mu ji sauran abin da ya rage dangane da wannan ɓangare kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna bayani ne, Malam Abdullahi, a cikin shirin da ya gabata akan asalin maganar shine muna magana akan ainihin wajibatu salati, ayyuka na wajibi a cikin sallah, wanda muka ce a cikin waɗannan ayyuka na wajibi akwai waɗanda suke arkanu ne, rukunai ne. Ma'ana rukunai, abubuwan da idan aka ƙara su ko aka rage su, ana sane ko ba a sane, sallah ta ɓace. Akwai kuma abubuwan da suke wajibatu ne, ba arkanu ba, su wajibai ne amma ba rukunai ba ne. Ma'ana idan aka ƙara su ko aka tauye su a bisa rashin sani, to ko bisa mantuwa, ba bisa ganganci ba, bisa rafkanuwa, to ita sallah ba ta ɓace ba. Akwai yanayi yadda ake gyara sallah. Amma kuma idan da mutum bisa ganganci zai ƙi yin su ko ya ƙara su, to wannan kuma sallarsa ta ɓace. Wato muka bambanta tsakanin cewa shi rukuni shine ɓangare na wajibi na sallah wanda idan ka ƙara shi cikin ganganci ko cikin rafkanuwa, to sallah ta ɓace. Shi kuma wajibi wanda ba rukuni ba, sallah ba ta ɓacewa sai idan an ƙara shi ne bisa ganganci, Sannan sallah take ɓacewa.
Ganganci, na'am malam.
To mun yi bayani akan abin da ya shafi takbiratul ihram da farko matan abin da ya shafi anniya da kuma takbiratul ihram. Muka yi akan abin da ya shafi alƙiyamu, ko muka yi abin da ya shafi alƙira'a, muka yi abin da ya shafi arruku', yanzu muka shigo abin da ya shafi as-sujudu, sujjada. To ita sujjada ɗin nan, a kowace sallah, idan sallah mai raka'a biyu ce, ko sallah mai raka'a uku ce, ko sallah mai raka'a huɗu ce, to duk raka'a guda ɗaya ta sallah tana da sujjada guda biyu.
To na'am.
Idan mutum ya yi kabbarar harama, ya karanta karatun Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, to abin da zai shine zai tafi ya je ya yi sujjada guda biyu. Waɗannan sujjadodi guda biyu da mutum zai yi, su biyun a haɗe su ne rukuni.
To na'am.
Wato da a cikin raka'a guda ɗaya mutum zai zama bai yi raka'a, bai yi sujjadan nan guda biyu ba.
Ma'ana bayan ya ɗago daga ruku'u sai ya tafi sai ya je ya zauna. Sai ya manta bai yi sujjada ba, ya zauna ne kuma sai ya ƙara miƙewa ya tashi ya zo ya ƙara karatun Fatiha da sura ya yi ruku'u.
Ya ta
Yana shiga wannan ruku'un to sallarsa ta ɓaci. Saboda me? A can ya bar sujjada guda biyu bai yi ba. Da kuma zai zama na a'a, ya yi karatun Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya tafi ya yi sujjadan nan guda biyu cif cif, kuma sai ya manta kamar bai yi ba, sai ya ƙara komawa ya ƙara ya maimaita sujjada guda biyu cif cif.
Ya ƙaro wasu, eh, inna lillahi.
To wannan ƙarin da ya yi, to sallarsa ta ɓaci.
Inna lillahi.
To don haka shine aka ce sujjadan nan guda biyu a haɗaɗin suna guda biyu su ne rukuni. Idan mutum ya rage ya tauye su a haɗe ko ya ƙara su a haɗe, to sallarsa ta ɓaci.
Matsayin rukuni, na'am.
Amma da mutum bisa kuskure zai tauye sujjada guda ɗaya ko ya ƙara sujjada guda ɗaya, to a nan sallarsa ba ta ɓaci ba idan ba bisa ganganci ba.
Eh. To.
Misali, mutum ya yi karatun Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, ya je ya yi sujjada guda ɗaya, ya ɗago ya ƙara sujjada guda biyu, sai ya manta ya ɗauka sujjada ɗaya, sai ya ƙara guda ɗaya ya tashi bisa mantuwa.
Na'am. Eh.
Kaga a nan ya ƙara sujjada ɗaya, to sallarsa ba ta ɓace ba. Saboda me? Bai ƙara rukuni ba, domin guda biyu cif cif su ne rukuni.
Su ne, na'am malam.
Ko kuma da mutum zai zo sai ya yi sujjada guda ɗaya, ya ɗauka guda biyu, sai ya miƙe tsaye ya ci gaba da sallah, ko sai daga baya sai ya tuna ai ashe fa sujjada guda ɗaya yayi bayan ya shiga ruku'un raka'a ta gaba.
Eh.
Kaga a nan ya tauye sujjada guda ɗaya, to a nan ma sallarsa bata ɓace ba, sai dai a ce to ga kuma yadda za ka yi ka gyara ita wannan sallah. Waɗannan mun yi waɗannan bayanai a baya. Sannan mun yi bayani cewa ita wannan sujjada tana da ayyukanta. In ka zo yin sujjada, to akwai wasu abubuwa da wajibi ka kula da su, wajibi ka yi su.
Na'am.
Abu na farko muka faɗi cewa ita sujjadan nan akwai, ana cewa akwai gaɓɓai na sujjada, ana ce musu a'dha'us sujudi as-sab'a, ko gaɓɓai guda bakwai, gaɓɓai guda bakwai na sujjada, ko gaɓɓan sujjada guda bakwai. Shine aka ce ita sujjadan nan shine mutum ya tabbata sujjadan nan ba ta tabbatuwa sai idan mutum ya sanya gaɓɓai bakwai a ƙasa. Ko na farko shine goshinsa, tafukan hannuwansa guda biyu, yawwa, gaɓɓai guda bakwai.
Wato wurare guda bakwai kenan. Na'am.
Ko gaba ta farko goshi, gaba ta biyu tafukan hannuwa, ko guda biyu, gaɓɓo kaga uku da na huɗu kenan.
Na'am, ga wata malam.
Na biyar da na shida shine kan gwiwoyinsa na ƙafafuwansa guda biyu, ko gaɓɓai na shida da bakwai shine abin da ya shafi tsinin ɗan yatsa babba na ƙafafuwa.
To. Ya kafa su a ƙasa. Na'am. To.
Wato ƙafar mutum ai tana da manyan 'yan yatsu guda biyu, to wannan 'yan yatsun guda biyu tsininsu mutum zai ɗora a sama, a kan a ƙasa.
Eh, ƙwarai.
A lokaci guda zai zama da tafukan hannuwansa da gwiwoyinsa da wannan 'yan yatsunsa kan 'yan yatsunsa guda biyu da goshinsa a lokaci guda za su zama suna ƙasa.
Na ƙafa.
Wannan shi ake ce masa yayi sujjada. Sannan muka faɗi cewa
To, akbaran gafata malam, kenan waɗannan abubuwa guda bakwai su ma sai an cika su ke zama shan.
yauwa, sai an ɗora su a ƙasa a lokaci guda zai zamanto cewa mutum ya yi sujjada.
Na'am.
Amma akwai mas'ala da za mu karanta a nan gaba.
To, gafata malam.
Menene hukuncin wanda ya zo ya ɗora goshi zai yi sujjada ta ɗaya, kuma ya ƙara ɗaga goshin ya mai da shi a matsayin sujjada ta ɗaya, ko ya ɗaga hannunsa na dama ko na hagu, ko gwiwarsa ko ta dama ko ta hagu, ko kuma ya ɗaga ƙafarsa misali?
Na'am. To.
In yi haka ya sallah ta ɓace ko bata ɓace ba? Za mu yi wannan bayani insha Allah.
To, ba laifi. Na'am.
Sannan abu na gaba, mun ga sharaɗi na ɗaya ko kuma wajibatu sujudi. Ita wannan sujjada tana da wasu ayyuka na wajibi waɗanda idan an zo yin ta dole a yi su.
To.
Abu na farko shine a sanya waɗannan gabbai guda bakwai na sujjada a ƙasa. Abu na biyu, akwai zikiri na sujjada. Abu na uku, dole ne mutum ya zama na lokacin da yake yin zikirin sujjada ɗin nan ya zama jikinsa ya samu istiƙirari, ya tsaya cak, ya samu nutsuwa. Shine ake ce masa nutsuwa.
To. Na'am.
Nutsuwan nan ba ana nufin kai shiru da kunna ba, ana nufin istiqrarul badan, jiki ya tsaya, ya zama na mutum baya girgiza, baya motsi da jikinsa, shine ake nufi.
Na'am. To. Allah.
Sannan kuma lokacin da yauwa ka gani ko lokacin da Mutum yake yin wannan zikirin ya zama jikinsa ya samu nutsuwa, ya samu istiƙrari, ya samu tabbatuwa, ba tare da yana motsi ba, ba tare da yana girgiza jikinsa ba. Sannan ya zamanto su kuma a lokacin da mutum ya yi sujjada ta ɗaya, to kafin ya ta biyu sai ya ɗago ya zauna. In ya zauna ɗin nan sai ya nutsu, shi ma jikinsa ya yi tsaf ko, sannan kuma sai ya koma ya ƙara yin sujjada. Ba kamar yadda wasu za su to ba, su yi sujjadan nan suna tafiya sujjada Allahu akbar, suna dawowa Allahu akbar, Allahu akbar, haka ake nufi. A an ka ɗago daga sujjada sai ka zauna tsaf, sai kuma ka ƙara komawa ka ƙara yin sujjada ta biyu.
To. To. Abin ba sauri ake bi kenan.
Yauwa. Sannan kuma mun yi bayanin waɗannan a gurguje, nake ƙara maimaita su. Dole ne ya zamanto a gurin sujjadan mutum, wato da inda mutum zai sa goshinsa, ko inda zai sa goshinsa, kada ya sama da sauran gabansa, kuma kada ya ƙasa da sauran gabansa. Ma'ana kada ya zama inda za ka sa goshinka wani kwari ne, wani rami ne, ba setin inda gwiwoyinka da hannuwanka suke ba.
To. Inda hannaye, eh to.
Sannan ba kuma tudu ne inda zai zama ya yi sama da su ba. Amma tudu ɗin sai aka ce kada ya zama, idan ya zamanto cewa ya yi tudu, tudun nan kuma misali in aka ce arba'atu asabi mazmuma, yan yatsu guda huɗu haka in ka haɗe su haka mufarraja kenan ko, kaga haka a kuma mazmuma kenan a haɗe.
Dam.
To abin da za ka yi sujjada a kansa, inda za ka sa goshi kai sujjada, kada ya tudu fiye da haka. Wato da zai ɗan ɗaga da ɗan tudu kaɗan bai kai haka ba, babu matsala.
To. To.
Amma idan ya riga ya kai haka, to akwai matsala.
Eh. Na'am.
Sannan gurin da za ka yi sujjada ya zama mai tsarki ne. A nan akwai mas'ala, mutane suna yawan tambaya akan wannan matsala.
To.
Wai menene hukuncin mutumin da ya zo zai yi sallah akan wata tabarma ko akan wata dadduma ko akan wata shimfiɗa ko akan wani waje wanda wannan wajen yana da najasa?
To.
Shin mutum zai iya yin sallah? Na farko abin da ake magana a nan shine a kalli waɗannan. Idan da akwai najasa akan tabarma ko akan wata dadduma ko akan wani kafet ko akan wata shimfiɗa ko a wani waje mutum yana sallah a wajen, to ɗayan biyu ne, ita najasan nan a ina take?
To. Wanda za a sujuda, eh. Na'am.
Idan najasan nan tana taɓa masa jikinsa ko, to wannan dole ne ya kau da najasan nan ta yadda ba za ta taɓa masa jikinsa ba.
To.
Misali muƙaddara najasan nan bawali ce, tana danshinta yana taɓa masa jiki, to dole ne kaga ai jiki da tufafi a tsaftace su a lokacin da ake sallah ko.
Yana taɓa, eh. Eh, ƙwarai. Sosai.
Idan kuma najasan nan wani abu ne, wani jiki ne ko, kada ya zama yana taɓa masa tufafi ko ya zama yana taɓa masa jiki. Haka ne ko? In ko ba haka ba, sai mu ɗauka a kan shimfiɗar da yake sallah akwai najasa a kusa da shi, amma najasan nan ba ta taɓa masa jiki kuma ba ta taɓa masa tufafi.
To.
Haka nan ko?
Na'am.
Sannan kuma gurin da zai sa goshinsa ya sujjada babu ita wannan najasar, guri ne tsaftatacce.
Sujuda, eh.
To ko da akwai najasa a kusa da shi, matuƙar ba ta taɓa jikinsa ko ba ta taɓa tufafinsa kuma ba a kan gurin da zai sujjada ba ne, to wannan sallarsa ta yi, ba shi da matsala.
To, na'am.
Wato wasu sun ɗauka cewa matuƙar zan yi sallah akan wannan shimfiɗar ya zamana akwai najasa a jikinta a wani guri daban, to ko da gurin da yake yana da tsarki ne ba zan yi sallah a kai ba.
To, na'am, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Na'am.
Abin da ake nufi shine abin da za ka yi sallah a kansa shine ya zamanto idan da najasa a kai, to najasan nan ba ta saraya ne ko ba ta kwaranyowa, ba ta tahowa ta taɓa maka jikinka ko ta taɓa maka tufafinka.
Ba ta gudana, eh.
Kuma gurin da za ka sa kai goshinka ka yi sujjada guri ne wanda shi ma tsarkakakke ne, najasar ba ta taɓa shi. To idan haka ta faru, ko da jikin shimfiɗar ko jikin daddumar ko jikin wannan gurin akwai najasa, to bai shafi sallarka ba, ba zai ɓata maka sallah ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Sannan kuma daga cikin sharuɗa ita ayyuka na wajibi ne ita sujjadan nan, ya zama na cewa babu ha'il.
To.
Misali, akwai abubuwan da ake sujjada a kansu, ko akwai abubuwan da ake sujjada a kansu. Waɗannan abubuwa shine ake cewa ma yasihu sujudu alaihi, abin da yake inganta a yi sujjada a kansa. Akwai kuma abin da in kai sujjada a kansa, to menene
To.
Sujuda.
Ba ta yi ba. Sallar ka ba ta yi ba, sujjadar ba ta yi ba. In sujjadar nan ba ta yi ba, sallar ba ta yi ba. Ko to ya zama na babu wani ha'il. Wannan abin da aka ce, wato a nan abin da nake so na ce, akwai wasu abubuwa da idan kana sallah dole ne ya zamana su ne aka ce in kai sujjada a kansu to sujjadar ka ta inganta. To waɗannan abubuwan da za ka yi sujjada a kansu, to kada ya zama kuma akwai wani abu da zai shamaki tsakanin goshinka da su waɗannan abubuwan. Misali, da mutum zai zo yana sallah, ya ɗora goshi a ƙasa zai sujjada, amma goshin nan kafin goshin ya kai ƙasa akwai wata leda da ta shiga tsakanin goshinsa da ƙasa misali. Ai kaga an samu shamaki kenan.
Sosai.
To kaga anan dole ne sai an kau da ita wannan leda din, sai a yi sujjada akan abun. Shine kada a samu wani ha'il, wani shamaki da zai raba tsakanin goshi da abin da za a yi sujjada a kansa. Sannan kuma abu na gaba da nake so in muka ɗauka akan waɗannan abubuwan shine cewa magana abu na farko da muka ɗauka, kaga waɗannan gabbai da muka mun yi bayanin su daman wa yauwa, ina son na ɗan tsallake, ba sai na kawai na istidrakin wasu abubuwa da ya kamata wala Allah na faɗe su kafin na ɗora akan abin da zan ɗora. To a cikin abubuwan da muke magana shine, kaga Malam Abdullahi, mun yi magana akan cewa sujjadan nan ana yin ta akan gabbai guda bakwai.
To ƙwarai.
Amma da muka yi magana akan cewa ana sujjadan nan akan gabbai guda bakwai, muka ce gabban sujjada guda bakwai nan su ne menene? Su ne goshi, tafin hannun dama da na hagu, uku kenan, gwiwar dama da hagu, biyar kenan, kan ɗan yatsa babba na ƙafa guda biyu, kaga in ka haɗa bakwai kenan ko? Yauwa, biyar a tara da biyu bakwai kenan ko, Malam Abdullahi? Yauwa. To kaga waɗannan su ne. To annan ma nan tambaya shine muka faɗa shine cewa da mutum zai zama ya abin nan bai sanya goshinsa a ƙasa ba, sai ya sanya duk gaban, ya sanya tafukan hannuwansa, ya sanya gwiwoyinsa, ya sanya kan 'yan yatsunsa guda biyu a ƙasa, amma kuma bai ɗora goshinsa a ƙasa ba. To kaga har yanzu bai sujjada ba. Bai sujjada ba. Yaushe sujjada za ta tabbata? Lokacin da ya ɗora goshinsa a ƙasa. Shine aka ce sujjada tana haƙaƙuwa, tana tabbata ne lokacin da mutum ya ɗora goshinsa a ƙasa. Ko da kuwa da za mu ƙaddara sauran 'yan yatsun a ƙafa, tafukan hannu da gwiwoyi da kan 'yan yatsunsa, da za mu ƙaddara ba sa ƙasa, goshinsa ne kawai a ƙasa, to a nan sujjada ta tabbata.
To ta haƙaƙa.
Ta haƙaƙa. Da kuma za a zamanto ya ɗora dukkan gaɓɓai guda shidan amma ban da goshi, to a nan sujjadarsa ba ta yi ba. Don haka ne aka ce ai a nan su waɗannan gaɓɓan, idan da mutum bisa sahau, bisa rafkanuwa, zai ɗaga hannunsa ko ya ɗaga na dama ko na hagu, ko ya ɗaga gwiwarsa lokacin sujada, ko ya ɗaga ɗan yatsan ƙafa ɗaya na dama ko na hagu bisa rafkanuwa, ya yi haka ko bisa mantuwa, to da sallarsa ba ta ɓace ba. Zai iya, aka ce to a nan tun da ya ɗaga bisa rafkanuwa sai ya mayar da kafar. Misali, mutum ya yi sujada, da ya sujada sai ya manta sai ya ɗaga hannunsa na dama, sai ya tuna ashe fa sujada yake, sai aka ce to sai ya mayar da wannan tafin, babu komai. Ko kuma yana cikin yin sujadan nan sai ya manta sai ya ɗaga hannunsa na hagu, tafin hannunsa na hagu, sai aka ce to sai ya mayar da tafin hannun hagu. Ko ya manta ya ɗaga gwiwar dama ko gwiwar hagu ko ɗan yatsansa na ƙafa na dama ko na hagu, sai ya ɗaga ɗaya daga cikin waɗannan gaban guda shida banda goshi, to ana aka ce sai ya mayar kuma sallarsa ta yi. Amma idan menene ya faru ko idan goshi ne kuwa, ko idan goshi ne kuwa ya ɗaga shi da yana cikin yin sujada, ya ɗora goshinsa a ƙasa ya sujada, sai ya manta bisa rafkanuwa sai ya ɗaga goshinsa, to a nan aka ce to shi kenan ba zai mai da goshin ba, sai ya ƙaddara cewa yanzu ya yi sujada ɗaya kenan. In ya koma ta biyu kenan.
To ga wata ma.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kaga bambanci tsakanin
Wannan shi kaɗai ne kenan in tare da
Yawwa, idan mutum bisa rafkanuwa ya yi sujjada sai ya ɗaga goshinsa, to ba zai mai da goshin ba, sai ya koma ya zauna a matsayin yanzu ya yi sujjada ɗaya, zai ƙara komawa ya ta biyu. Amma idan sauran gaban ne, hannun dama ne ko na hagu, ko gwiwa ce ta dama ko ta hagu, ko ɗan yatsa babba na dama ko na hagu, ya manta ya ɗaga shi, to sai ya mai da shi. In ya kammala zikirinsa na sujjada, to kuma sai ya ɗago.
To gaba.
Kaga bambanci akan waɗannan ko? Saboda haka goshin shine mafi muhimmanci.
Kenan shi da an ɗago shi ba a sake ba.
Yawwa, idan mutum akwai inda, bari in faɗi wannan ita ma.
To ga ta.
Aka ce to da mutum zai zo kuma ya tafi zai yi sujjada haka, wani lokacin a misali muƙaddara wani ba daɗewa ya taho yana sallah, ya tafi zai yi sujjada, sai yaron sai ya taho a guje. Da ya taho a guje kawai sai ya faɗa kansa. Don haka bai ƙarasa sujjada ba, faɗawar yaron nan sai ta buga kansa a ƙasa, ta buga goshinsa a ƙasa. To tambaya, da ta buga goshinsa a ƙasa kuma ya ɗago, ta buga shi ba tare da ya sani ba, kuma goshinsa ya je ya taɓa ƙasa, sannan goshin nasa ya ɗago, ka ganin ba shi ya niyya ba.
To ba a lissafa shi.
Ba yawa. To wannan kaga ba shi ya tafi ya sujjada ba, wani abu ne ya gifta bisa tsautsayi, yaron nan da ya faɗo masa ya faɗa kansa. Ai ana yin haka, yaro in musamman ya ga babansa ko wani abu, ko kuma da yawa yara suna irin wannan. Yaro kana sallah ya dame ka, ya zo ya hau kanka, ya duro nan ya makale. Yara suna yin irin wannan ko? To yaron nan ya misali, abin da nake so na ce shine, idan mutum ya zo ba bisa shiri ba sai kansa ya tafi ya taba ko wani abu ya janyo kansa ya tafi ya taba ƙasa kuma ya ɗago, duk ba da shiri ba, ba shi ya ga dama ba, bisa ikhtiyari ba, ba bisa zaɓin kansa ba, Ba bisa niyya ba, ba bisa nufi ba.
bugu da wuyan sujuda, Ba bisa niyya ba. To.
To a nan sai aka ce da goshin nan ya taɓa ƙasa ya ɗago, to yanzu bai sujjada ba. Zai koma zai sujjada, sai kuma ya ɗago ya ƙara yin sujjada. Haka ne ko? Kaga kenan akwai bambanci a wancan. Wancan ya yi sujjadarsa ne daman, illa iyaka bai kammala sujjadan nan ba, sai bisa rafkanuwa sai ya ɗago daga sujjada.
Wannan shi kaɗai ne kenan ga malam.
Wannan kuma a'a, Ai bai yi sujjada ba ne, wani abu ne ya zo ya tafi da kansa, ya taɓa goshinsa, ya taɓa ƙasa, kuma ya ɗago da kan nasa.
Sosai.
Ka gani ba sujjada ya ba. Aka ce to wannan sai ya koma ya yi wannan sujjada ɗin. Sai mutumin da ya zo kuma ba zai iya yin sujjada ba, shi ma mun yi bayani. Ko ɗayan biyu, ko dai mutum zai iya sujjada ko ba zai iya yin sujjada ba. Idan mutum ba zai iya yin sujjada ba, ko dai zai iya ɗora sauran gaban nasa a ƙasa, goshin ne kawai ba zai iya ɗora a ƙasa ba.
Na gata malam.
Ko da za mu ɗauka yana da wata matsala, yana da wata larura, amma gwiwarsa da tafukan hannuwansa da ɗan yatsunsa na ƙafa duk zai iya ɗora su a ƙasa, amma kuma ba zai iya ɗora goshin ba. Sai aka ce to sai ya samu wani abu da zai ajiye, sai ya zamana sauran gaban ya ɗora su yadda ya kamata, amma goshin nan da saboda larura ko rashin lafiya ko ciwo ko wani abu ba zai iya ɗora shi a ƙasa ba, ba zai iya tafiya a ƙasa ba, to kuma sai ya sa abin nan ya ɗago ta yadda zai ɗora goshin.
To babu laifi ga malam.
Haka ne ko?
Na'am.
Ka ji wannan ko?
Na ji
To abu na gaba kuma, Malam Abdullahi, shine ai yanzu ba zai iya sujjada ba, ba zai iya ɗora goshi a ƙasa ba, kuma hannuwan nasa ma ba zai iya zuwa ya je ya ɗora a ƙasa ba.
To
Sai kawai sai dai ya zauna. Sai aka ce to shikenan, sai a ɗauka ko ai kaga akan yi a irin masallatai da musamman makaratai, masallatai na mabiya makarantar Ahlul Baiti, za ka ga an ɗan yi kujeru na marasa lafiyan da ba za su iya sujjada ba, da ba za su iya yin sallah ba irin haka, su yi ruku'u su yi sujjada. Haka ne ko? Za ga an ajiye musu.
Na ƙwar sosai.
Ko? To ana abin da ake cewa, idan mutum zai yi sallah, to duk abin da zai iya wanda aka ce a sallah sai an yi shi, to sai ya yi. Misali, idan mutum kawai goshi ne ba zai iya ɗorawa a ƙasa ba, to.
To fa ba zai zo ya lafke akan kujera ba.
Gafarta malam.
Ka fahimce ni ko? Sai ya yi ruku, in an tsaya a tsaye ana sallah yana kan kujera, in an yi ruku'u yana kan kujera, in an yi sujjada yana kan kujera. A'a, idan sujjada ce kawai ba za ka iya ba, to ka tashi tsaye a yi karatun nan, a yi sallar da kai, ka tashi tsaye ka yi karatun Fatiha da sura a tsaye, ka yi ruku'unka kamar yadda ake yi. In an zo sujjada din sai a ɗago abin da za a iya sujjada a kai a yi, saboda yanzu kuma kai ba za ka iya tsugunawa ka yi sujjada ba saboda rashin lafiya ko saboda larura.
Allah gata malam.
Haka ne?
Ake rashin lafiya ba kowace bace.
Yauwa, ka san wani daga ya ɗan ji ko ya kafa sai ciwo sai ce bari ya zauna a zaune ya sallah, ko kuma ɗan hannunsa yana ciwo sai ce bari ya zauna a tsaye fa zai iya tsaya ya ta yawansa, ya surutu can, ya lakca can, ya kaza, wataƙila ma ya kamfen a can gurin. Amma in an zo sallah kuma sai mutum ya tsaya a zauna a kan kujera. Kowa yana tsayawa, shi yana kan kujera, ana ruku'u yana kan kujera, ana sujjada yana kan kujera. Ka gani ko? Misali fa nake ba. To a nan menene shine ake cewa a sallah duk abin da ya zamanan cewa haka ake da a sallah, ma'ana a tsaya a yi kabbara harama, sannan a yi karatun Fatiha, a yi na sura, a yi ruku'u, a yi sujjada, duk abin nan da ake wajibi ne ka yi. Amma idan wata larura ta gifta ba ka da lafiya, ba za ka iya yin wani abu ba, to shi wannan abin da ba za ka iya ba shine kawai za ka bari ka yi na masu larura, amma sauran abubuwan sai ka yi yadda ake. Na ba da misali, za ka iya tsayawa a karatun Fatiha da sura da kai, ka yi ruku'unka, amma sujjada ce ba za ka iya ba, to sai ka yi. In aka zo yin sujjada din, in za ka iya sa tafukan dama da dama da hagu da gwiwoyinka da 'yan yatsunka ka sa su a ƙasa, goshin ne kawai ba za ka iya ɗora a ƙasa ba, to sai a sa abu mai tudu wanda za ka iya sa goshin a kai, a ɗora abin sujjada a kai. Haka ne ko? In duk gaban ma ba za ka iya sa ba, sai aka ce to an yadda ka zauna, kana zaune ɗin akan kujera. Haka ne ko? To za ka iya ɗago abin sujada ɗin, amma ba za ka iya sunkuyar da kan ba, ba za ka iya sa gaban ba, amma abin sujada zai iya kawa, za a iya matso da shi ko ka ɗago shi da hannu ko wani abu ka yi sujada a kai ɗin za ka iya. Sai aka ce to sai ka yi wannan. In kuma ta kama ma ba za ka iya yin sujadan nan ba kwata-kwata, to aka ce to za ka iya yin ima'i. Me ima'i? In an zo yin ruku'u ba za ka iya ruku'u ba, ba za ka iya tsayawa ba, ba za ka iya ruku'u ba, za ka iya sujada ba, to sai ka zauna din in a zaune ne. In an zo gurin ruku'u sai ka dan sunkuya da kanka haka, an yi ruku'u kenan. In an zo gurin sujada sai ka an ƙara sunkuya da kai, ma'ana an yi sujada. Motsin ma ba zai yiwu ba saboda matsala, saboda larura, saboda rashin lafiya ko. To shikenan aka ce ko da idonka ne sai ka kifta a matsayin yanzu ka yi ruku'u, da kifta ka ƙara kifta ido a matsayin ka yi sujada. Haka ne ko? Kai a zaunan ma in ba za ta yi ba aka ce ka kwanta, sai ka kwanta ɓangaren dama ko? In ba zai yiwu ba a kwanta ɓangaren hagu, in ba zai ba a yi rigingine, in ba zai yiwu ba a yi rubda ciki, in ba zai yiwu ba dai a duk halin da kake a kwance ka yi alama din a yi sallah. Shine aka ce ita sallah ba a barin ta bi halin min al ahwali.
Na'am, gata.
Ba halin in dai ba hankalin mutum ya gushe ba wanda ba zai iya yin sallah ba kwata kwata. In hankali ko ya gushe shikenan ba magana za a yi sallah. Haka ne ko?
Gata malam, muna godiya ƙwarai sosai. To gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, gata malam.
Masha Allah.
Insha Allah sai mun dawo sai a dora.
To ba matsala.
To masu kallo, muna fatan kuna bibiya wannan shiri kamar yadda kuke ji malam yana mana bayani, kuma lokaci yayi na tafiya hutu. Idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ya insha Allah za mu koma wajen malam domin ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muke ji malam na yi mana bayani dangane da sharuɗa na sujuda da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye a cikinta insha Allah. Malam, mun sake dawo zuwa gare ku.
To Malam Abdullahi, muna magana akan idan larura ta sa mutum ba zai iya yin wani aiki na sallah ba, to iya wannan aikin da ba zai iya ba shine aka yi masa rangwame ya yi yadda zai yiwu. Amma idan ta dalilin abu guda ɗaya da ba zai iya ba, kuma duk gaba ɗaya sai ya ce shi kenan bari ya yadda yake so, to wannan bai daidai ba. Haka ne ko? Idan zai iya tsayuwa wajibi ya tsaya.
Ko in sujjada ce, in kuma tsayuwar ce ba zai iya ba. Ko amma zai iya ruku'u. To aka ce sai ya zauna a zaune. In ya zauna a zaune, tunda ba zai iya tsayuwa ba, sai a yi karatun Fatiha da sura, in fa a jami'i yake misali, ko kuma shi kaɗai ɗin, ko shi kaɗai yake sallah, ba zai iya tsayawa a tsaye ya yi karatun Fatiha da sura ba, sai a zaune. To sai ya zauna a zaune ɗin, sai ya karatun Fatiha da sura. Amma kuma zai iya yin ruku'u, to kuma sai ya tashi sai ya ruku'u. Ba dan ba zai iya tsayawa ya karatun Fatiha da sura a tsaye ba, kuma sai ya zamansa.
To ga wata ma.
Shi kenan komai sai ya yi shi a zaune.
Kenan ga wata mala ana ashe abin rabi da rabi ake, wanda kake iya Na'am.
Shine abin da ko ba haka bane? Iya abin da ba za ka iya ba shine aka maka rangwame.
Shi za To.
Amma sauran da za ka iya sai ka yi su. Ko anan ba zai iya tsayawa ya karatun Fatiha da sura ba, sai ya zauna ya yi a zaune. Amma zai iya tashi ya ruku'u, to in ya gama sai ya tashi ya ruku'u, tunda matsalarsa ai ba ta ruku'u ba ce, matsalarsa ta tsayawa ce.
Eh, sosai.
Ko kuma a'a, zai iya ba zai iya tsayawa a tsaye ba, kuma ba zai iya ruku'un ba, dole sai dai ya zauna. Amma in ya zauna kuma zai iya yunkurawa ya sujada, ya ɗago, ya ƙara yin sujada, ya ɗago. To a nan ba shi kenan ba, dan ba zai iya yin wancan ba, ba zai iya tsayawa ya karatun Fatiha da sura a tsaye ba, ba zai iya ruku'u ba. In yayi a zaune kuma sai a ce sujadan ma ya yi ta a zaune? A'a, dole ne sai ya tafi ya sujadan nan yadda ake yin ta, saboda ita zai iya. Abin da za ka iya za ka yi shi, wanda ba za ka iya ɗin ba ne aka yi maka rangwame a kansa.
To ga wata
Shine a taƙaice. Ga wani wata matsalan ma za ka ce yanzu da misali mutum ko zai zama gurin da yake ko babu inda zai iya yin sallah, ya tsuguna ya yi sujjada, ya zauna, ya ɗago ya sujjada, ya ƙara ɗagowa ya zauna, ko gurin da yake sakamakon guri ne wanda yake yana da a jiƙe yake da yum da ƙasa, misali ƙasa ta jiƙe ta dagwale, misali babu sukuni.
Kamar taɓo kenan.
Kafin ce ni ko taɓo, saboda ko ma dai wani dalili, a'a tsare shi aka yi a wani guri, a'a wani guri ya je wanda ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Sai aka ce to a nan idan ya zamanto cewa in ya ce zai zauna a cikin wannan yumɓu ya yi sujjada, ya ɗago ya zauna a cikin wannan yumɓu, ai kuma jikinsa duk zai lalace, kuma ba zai iya sake kayan nan ba, akwai dai tsanani a tare da shi. Sai aka ce to a nan an masa rangwame ya yi sujjada a tsaye, wato zai karatun fatiharsa, ya yi sura, ya yi ruku'u, tun da ruku'un ba zama ba ne. Haka ne ko? Amma sujjada ce sai ya zauna. To sai aka ce to sujjadan nan sai ya yi ta da nuni.
To.
Haka ne ko?
Zai kai goshi ƙasa.
Sai ya Sunkuyar da kansa haka, alama kamar ya yi sujjada kenan, ya ɗago ya ƙara sunkuyar da kansa, ya yi sujjada ta biyu. Saboda me? In ya zauna ya ce zai sujjadan nan, na farko yanayin gurin zai zamanto babu inda zai yi sallar sai wannan gurin. Sannan idan ya yadda ya zauna ya ɓata kayansa kuma zai shiga tsanani, ba yadda zai sake kayan ko. To sai aka ce to saboda wannan shakka din, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ko yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Na'am. Yusra, Ƙwarai.
Ko haka aka ce to Allah yana nufin mu da sauƙi, saboda haka anan mutum yawwa sai ya yi ima'i.
Sosai. Ya abin da yake iya.
Yawwa, sannan kuma mun yi bayani akan abin da ya shafi zikiri na sujjada.
To.
To a zikirin nan muna da kala guda biyu, ko mu ce ma kala uku. Ko me kala guda biyu? Akwai at-tawil, akwai az-zikru at-tawil, zikiri mai tsawo, shine subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Amma mutum maimakon sa zai iya yin qasir, ya ce subhanallah guda uku. Wato idan kai dogo subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, to in kai kafa ɗaya ya ishe ka, shine na wajibi a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei.
Na'am.
Amma maimakon kai dogo za ka iya yin gajeru guda uku, ka maimaita so uku, ka ce subhanallah, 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 sun wadatar. Na wajibi kenan.
Na'am.
Haka ne ko? Ko kuma ka ce Allah, in kai sujada din zaka iya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda uku, maimakon ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kai za ma ka iya faɗan wani wannan na zikiri.
To.
Kafin ce ni ko wanda yake daidai da waɗannan ɗin a girma. Kaga wannan Allahu akbar ya yi daidai da mai yawa, Da menene? Yayi daidai da subhanallah. Haka ne wajen yawa kenan ko?
Subhana rabbil a'la bihamdi.
Yawa, Kalma guda biyu. In ka ce Allahu akbar, ai yayi daidai da menene? Subhanallah a wajen gajarta. Haka ne ko? To wani ma ba waɗannan ba za ka iya yin su.
Eh, wajen wazani.
Haka ne ko? To abin da ake faɗa kenan. To saboda haka a nan ta ɓangaren zikiri kenan, ba sai mun tsawaita a na wajibi muke magana. Ko dai kai dogo guda ɗaya, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, a matsayin wajibi.
Ko kuma gajeru.
Ko kuma ka ce subhanallah, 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 ko alhamdulillah, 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 ko Allahu akbar, ko Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wanda kai yayi.
To ga A nan za mu iya cewa mutum yana iya cakuɗa ko
Haka ne ko? Yana iya cakuɗa, yana iya cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To na'am.
Ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, alhamdulillah, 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 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk zai iya ya cakuɗa. Ina fata an gane.
Ambata Allah.
Yawa, to masha Allah. To a nan kuma tambaya shine ana magana yanzu ai mun ji zikiri na Na wajibi na me?
wajibi.
Na sujjada.
A cikin Sujjada,
Kafin sa mun ji zikiri na wajibi na ruku'u.
Na ƙwarai.
Haka ne ko? Muka ce a ruku'u ana cewa subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi.
Sofa.
Ko shi ma kamar yadda muka faɗa a nan, za ka iya yin dogo guda ɗaya, za ka iya yin gajeru guda uku. Shi ma maimakon ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, za ka iya cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah guda uku, ko kuma ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah guda uku, ko kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda uku. Za ka iya yin wannan ko?
To, na'am.
To a nan sai aka ce mutum da zai zo lokacin da yake ruku'u, maimakon ya ce subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, sai ya zikirin sujjada ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
To bil aksi kenan.
Ko kuma ya zo zai yi sujjada, maimakon ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ya yi zikirin sujjada, sai ya yi zikirin ruku'u ya ce subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Ko? To sai aka ce nan ɗayan uku ne. Idan haka kawai yana sane, haka kawai amdan yana sane bisa ganganci, sai ya ga dama ba zai zikirin ruku'u a ruku'u ba, sai ya na sujjada, da nufin kuma hakan yake nufi, kuma da nufin hakan ma an ce ayi bi qasdil wurud. Da nufin cewa ai me bambanci da kace subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi, duk ba Allah aka faɗa ba, kawai wannan ya ga dama zai. Ko to idan da wannan nufin ne bi qasdil wurud, cewa ai duk ɗaya ne ma, duk kuma an ce ai, ai ba a ce ai haka ba. Ko to a nan sallarsa ta ɓaci.
Ya ba kai ne dama.
Sallarsa ta ɓaci.
To ga ta.
Amma idan kuma yana sanan ne amma ba bi qasdil wurud ba. Me ake nufi bi qasdil wurud? Da nufin cewa ai da wannan da wancan din duk wanda kai ai ba ka da matsala, ai an ce ai haka, alhalin ba a ce ai haka ba.
Ya Allah.
Ko wannan sallah ta ɓaci.
Duk ba kai ne dama.
Amma idan ba bi qasdil wurud ba ne, bi qasdil dhikril mutlaq, da nufin kawai a'a, shi yanzu ba yana nufin ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a cikin ruku'u da nufin an ce ai haka ba, a'a yayi shi ne a matsayin zikiri kawai, bi qasdi mutlaq dhikr, yayi shi ne kawai a matsayin zikiri ba tare da ya ƙayyade shi da cewa an ce a yi shi a nan ba, ana aka ce sallarsa ba matsala. Ko kuma a'a bisa sahau yayi, bisa rafkanwa ne, ai ya san cewa a ruku'u ana cewa subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, sai ya kuskure sai ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yayi zikirin sujjada a cikin ruku'u bisa rafkanwa, nan ma sai aka ce babu komai, sallarsa ta yi.
Kowane ga wanda aka ce ai,
Ina matsalar take lokacin da zai ce yayi kuma ai an ce ai hakan, shine ba a ce ai hakan ba.
Kuma ba a ce
Shine a nan yake da matsala. Amma in yayi shi bisa rafkanuwa ko kuma yayi yana sana amma da nufin cewa kawai shi yayi zikiri ne, ba tare da la'akari da cewa ai an ce a yi shi a nan ba, ba tare da yana nufin cewa an ce a yi shi a nan ba, to ana aka ce sallarsa ta yi ba matsala. Haka ne ko? Sannan kuma mun faɗi abin da yake magana cewa nutsuwa ɗin nan. Abin da ake nufi da nutsuwa, kamar yadda muka faɗa cewa lokacin da kake sujjada, to da idan kai sujjada Ba lokacin da kake subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, aka ce to wajibi ya zama na jikinka tsam yake, ba tare da kana motsawa ba ko kana rangaji. Da haka idan kana cikin yin subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sai ka manta, sai ka ɗaga hannu ko ka ɗaga gwiwarka ko ka ɗaga ƙafa a nan ko To sai ka tuna fa a cikin sujada kake, aka ce sai ka mayar ka ajiye, ka daina zikirin, sai ka nutsu, sai ka sake wannan zikirin, ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a daidai a wannan halin ya kasance ba ka motsa jikinka kuma baka ɗaga wani ɓangare na jikinka ba.
Da mantuwa. To ka samu istiqrar.
Yawa, an sami istiqrari, tabbatuwa ba tare da mutum yana motsi ba. Ko Yawa, wannan kenan.
Ina.
Don haka wannan kenan. Don haka shine aka ce mutumin da ya zo yana cikin subhana rabbil ala wa bihamdihi, bai gama zikirin ba sai ya dago, idan bisa ganganci yayi haka to sallarsa ta ɓaci.
Inna.
Ma'ana yana cikin sujjada yana subhana rabbil ala wa bihamdihi, sai ya karasa zikirin bayan yana dagowa yana zikirin, To sallarsa ta ɓace in yana sane ya haka.
A sama hanya.
In kwa baya sane, in ya riga ya ɗago ya zauna, to sallarsa bata ɓace ba tunda baya sane. Amma idan kuma bai riga ya gama ɗagowa, a ya motsa ya yunƙuro zai taso ya ɗago daga sujjada, yana cikin cewa subhana rabbiyal ala bihamdi, sai tana fa ashe bai kamata ya ɗago alhalin yana yin zikiri ba, aka ce to sai ya tsaya. In ya tsaya sai ya yi zikirin nan a cikin nutsuwa lokacin da ya zamanto baya motsi.
Ina zai yi?
Yauwa, misali ya yunkura zai ɗago, bai gama zikiri ba, ko sai ya tuna fa bai kamata ya haka ba, to sai ya tsaya.
A ya yunƙura. To. To ga to wannan.
In ya tsaya sai ya zikirin nasa subhana rabbil ala wa bihamdihi, sannan sai ya ɗago.
Bai ɗago ba kenan. To. Na'am.
Wato shi zikirin nan ba za yi kana cikin ɗagowa ba kana yin sa, ko kana cikin tafiya kan ka kai ga sujada kana yin sa.
Ba sama hanya.
Idan za ka yi sujada sai ka fara, in ka ce Allahu akbar kana tsaye, in ka tafi sai ka fara ɗora goshinka daga ban sujada, ka ɗora su, ka tsaya ka nutsu, sai ka yi zikirin. In ka gama kai shiru sai ka ɗago.
Gafarta malam.
Kada ya zama lokacin da kake tafiya sujjada kana ƙoƙarin ka ce subhana rabbil ala wa bihamdi, ko kuma baka gama ba kana dagowa tare da subhana rabbil ala wa bihamdi.
Allahu akbar,
A'a, dole sai dai ka tafi ka fara yin sujjadar ka nutsu, sai ka ce subhana rabbil ala wa bihamdi. In ka kammala sai kuma ka dago.
To gafarta malam.
Haka aka ce.
Na'am.
Haka mutum zai ko Yauwa.
To gafarta malam.
To kaga mun yi wannan bayani na abin nan. Sai abin da ya shafi kuma abin da ya shafi, kaga mun faɗi maganar istiqrari.
Na'am.
Wani zai yi tambaya, akwai wanda ya yi tambaya cewa wai mutum ya halatta ya je ya yi sallah wai akan irin za ka ga wani mutum, za ka ga mutanenmu wani lokacin ɗan benci ne haka, sai ka ga mutum akan benci yana sallah kamar aljani, ko kuma wani lokacin akan wani tebur ne ko dai kan wani abu misali.
Gafarta malam.
To inda mushkila take shine an ce istiqrari dole ne gurin da mutum zai sallah ya zama makanul musalli mustaqir ne, guri ne tabbatacce, ba guri ne da kana yin sallah Yana rawa ba.
Yana rawa.
Wani ya tambaya, mutum zai iya yin sallah akan shimfiɗarsa ta bacci, ko zai iya sallah akan gado, ko zai iya sallah akan katifa?
Gafarta malam.
Ko ce amsa shine cewa sharaɗi na gurin mai sallah kamar yadda muka faɗa a abin nan, kaga daga ciki akwai tsarki. Idan shimfiɗan nan taka babu najasar da za ta taɓa jikinka ko tufafinka, ko kuma ya zamana gurin da za ka sa goshinka da najasa, ko kuma gurin mustaƙir ne ba kana yi yana raurawa ba, kana yi yana girgidi ba, to kaga wannan babu matsala in dai za ka samu istiƙirari.
Gafarta malam. Rawa. To.
Bayan ka hau za ka yi sujjada, za ka yi ruku, za ka komai komai da komai na sallah, sai ka samu istiƙirari a inda ake buƙata, ka samu tabbatuwa, ka samu daidaituwa, jikinka baya yin nan yayi nan, baya girba ka girgiza ba wani abu, to nan a nan sallah ka ta yi babu matsala. Na'am. Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, da za mu na'am, da za mu tattauna a kansa shine duk dai a cikin sujjada din ne ko na'am, za mu yi magana akan abin da ya shafi wasu daga cikin wato ainihin mustahabbat, abubuwa na mustahabbi, mustahabbat na ita wannan sujjada din. Na'am.
Lokaci yayi ne?
Na da sauran lokaci.
To muna da lokaci.
Na sauran.
To mu ci gaba. Abinda za mu yi magana akan na'am, akan abin da ya shafi su kuma mustahabbat, ko kuma kafin mu je mustahabbat ɗin nan, akwai abin da ake ce idan ka zo ka yi sujjada ta ɗaya sai ka ɗago, ai an ce wajibi ka ɗago.
Mustahabbat a cikin sujud. To.
In ka ɗago sai ka zauna ka ɗan samu istin ina ne, ka ɗan samu istiqrari, ka zauna tsaf, sai kuma ka ƙara tafiya kai sujjada ta biyu ko?
Istigar.
To a raka'a ta ɗaya da kuma raka'a ta uku, wato a raka'ar da ba a yin zaman tashahhudi.
To. Na'am.
Idan mutum yana sallah mai raka'a biyu kamar sallar asuba, kaga ai idan ya sujjada ta ɗaya ya ɗago ya zauna ya koma ya sujjada ta biyu, me zai yi?
Na'am.
Ba zai miƙe tsaye ya ci gaba da sallah ba a raka'a ta farko?
Eh,
To sai aka ce idan kai sujjada ta ɗaya ka ɗago ka tafi kai sujjada ta biyu, to in ka ɗago kada kai tazarce ka miƙe tsaye, sai ka zauna zaman da ake ce masa jalsatul istiraha.
Ƙwarai. To. To ga hata ma.
In mun abin mu fassara kalma da kalma shine zaman hutu, amma fil waƙi kawai in ka ɗago daga sujjada ta biyu a raka'a ta ɗaya ko a raka'a ta uku, kada daga sujjada ka miƙe tsaye gaba ɗaya, a'a, sai ka fara koma ka zauna.
Allah gata ma. To. Tazarci.
Idan ka zauna daga zaman nan jim kaɗan kana zauna kamar haka ɗin, misali ka ɗago yanzu, ɗagowa ne daga sujjada ta biyu, sai ka ɗan zauna ɗan lahazan nan da na zauna, to kuma sai ka miƙe tsaye.
To. Eh. To gata.
Wannan ɗan zaman in ka ɗago daga sujjada ta biyu a raka'a ta farko ko a ta uku, to wannan zaman kafin ka miƙe tsaye, wannan zaman shine ake ce masa jalsatul istiraha, zama na istiraha.
Ai. To gata. Na'am ana.
Ko? To a nan malamai suna da maganganu a kai.
To.
Shin wannan zaman wajibi ne ko kuma ba wajibi ba ne? Dole ne sai mutum ya yi haka a sallah?
Sai an zauna an huta.
Da yawa kaga misali idan muka ɗauka a wasu mazhabobin za mu ga duk da dai ba wai ya keɓanta da fiƙihu na Shi'a Imamiyya ba ne, ba ya keɓanta da makarantar Ahlul Bait ba.
Gata malam. Makaranta, eh.
Na'am, akwai wannan jalsatul istiraha ɗin ma a fiƙihun wasu da ruwayoyin wasu.
Ƙwarai.
Ko? Amma yanzu muna fagana a fiƙihun mu.
Eh.
Malamai na makaranta ta Ahlul Bait shine suka ce mafi mashahurin su, mashuhuri, malamai suka ce mashuhuri kamar yadda Sahibul Jawahir da mai Al'urwatu Wuthqa suka ce mashuhuri shine cewa wannan zaman ba wajibi ba ne.
Fatawoyin, eh. Na'am. To. To.
Amma a
Ba wajibi ba ne, na'am.
mutaqaddimun na Shi'a akwai waɗanda suka ce wajibi ba ne, akwai waɗanda suka ce wajibi ne.
To.
Amma a maraji'unmu na yanzu, maraji'u mu'asiruna, marja'anmu na yanzu, za mu ga cewa da kaga Imam Khomeini da fatwa Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ko Sayyid Sistani, Sayyid Safi, Nuri Gulpaygani da sauransu suka ce bisa ihtiyadi na wajibi wannan jalsatul istiraha din wajiba ce,
Wannan zamanin, eh. Bisa fatawoyinsu, eh. Na'am. Wajiba.
wajibi ne.
To ga ta.
Idan mutum yana sallah mai raka'a biyu ce ko mai raka'a uku ce ko mai raka'a huɗu ce, a wannan raka'ar da ba tashahhudi a cikinta, ma'ana a raka'a ta farko ko a raka'a ta uku, bayan mutum ya ɗago daga sujjada ta biyu, to ba zai miƙe tsaye ba sai ya ɗan zauna.
Na'am. To.
In ya zauna, wannan zaman ake ce masa jalsatul istiraha, sannan sai ya miƙe tsaye. Waɗannan malaman suka ce wannan zaman bisa ihtiyadi na wajibi, wajibi sai an yi shi.
Akramakallah.
Na'am.
Kamar wanda bai taɓa jin wannan bayanin ba, ko kuma kamar yadda kuka faɗi da farko cewa akwai wasu mazhabobin su ma akwai ruwayoyi da kuma malamai sun nuna halaccin haka, amma illa iyaka akwai ɗan, amma su da ɗabbaƙa ce wasu ba su yi. To yanzu shi yanzu in ya ji wannan bayanin cewa an ce sai an zauna, kamar kun ce zama na hutu kenan, sai an huta cikin sallah kenan ko kuwa?
Shi ne nake cewa ba fassarar kalma da kalma za mu yi ba.
Shi sunan zaman sunan hukunci ne, aiki ne daga cikin ayyukan sallah. Ko sunansa jalsatul istiraha, kamar yadda sanya goshin na ƙasa sunansa sujud. Ko sun kuya aka ce sunansa ruku, shi kuma wannan sunansa jalsatul istiraha. Haka ne ko? Yawa, aiki ne daga cikin ayyukan sallah. Wasu malaman suka ce wajibi ne alal ahwad wujuban, bisa ihtiyadi na wajibi. Wasu kuma kaman su idan shi kuma Ayatollah Araki, shi kawai ya ce wajibi ne fatuwan, ba bisa ihtiyadi ba. Ko amma sauran marajo ɗin har yanzu din, sauran marajo banda waɗancan da muka faɗa, Imamu Khomeini, Said Ali Khamenei, Said Sistani, Ayatollah Safi Nuri da Ayatollah Gulpaygani, kaga waɗannan kamar guda shida kenan, suka ce wannan zama na istiraha din bisa ihtiyadi na wajibi wajibi ne.
Na'am, ga wata mana, duk da yake lokaci na hararan mu. Kamar misali makaranta ta Ahlul Bait, kamar yadda take misali kullum tana ƙoƙarin ta ga ta ɗabbaka kusan da aka yi umarnin cewa a kusanto juna. Misali ko da wani yana bisa wata fahimta wadda ba makarantar da kai kake a kai ba, cewa wani lokaci ana samun sai ya zama cewa shi mabiyan makarantar Ahlul Bait ne ke jagoranta sallah. Kuma in ya zama cewa akwai wanda su ba bisa wannan abin, idan suka ga kana irin wannan sai ta tunanin cewa ko mantuwa ce kai ko kuma kayan rafkanuwa ne. Shin irin wannan kamar wani bayani za a yi a gamsar da su?
Kaga ai mun sha faɗa, shi babi na taƙiya ya bambanta da sallah. Yanzu ma muna magana ne akan yanzu normal. Ko akan normal yanzu babu wata mushkila kana yin sallah. Ko shine abin da muke magana ko?
Bisa normal.
Amma idan ya zama na babi ne na taƙiya, kaga wannan kuma mas'ala ce mai zaman kanta.
To ba laifi ga Lokacin tafiya hutu kuma yayi.
Yawwa, ina fata. To babu laifi.
Insha Allah. Muna godiya ƙwarai sosai. Allah ya saka da kai. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayewa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi mana magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da kuma yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. To akar makalla, kafin mu samu masu kira, masu kallo, zan ɗan karanta wani saƙon da ya shigo mana. Saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga Bashir Mustapha yake cewa assalamu alaikum, barka da dare. Don Allah ina so a yi mini taimako ne, a turo mini dangane da audio na karatun hukunce-hukuncen tsarki wanda Hujjatul Islam Malam Hujjatul Islam Musulmi Malam Abdallah, Allah ya ƙara gabaci. To insha Allah ga ta malam, kun ji shi wannan bawan Allah dangane da neman da yi. Insha Allah masu neman ko in ce masu kula da wannan ɓangaren insha Allah za su tura maka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken duniya. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka. Alaikum salam. To sai wannan mai saƙo da yake taƙaitaccen to sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito man daga Umar Bashiru Hassan yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna jin daɗin shirye-shiryenku musamman ma na karatuttuka. Allah ya ƙara jagoranci, sai dai kuma ina da ƙorafi. Don Allah ina son ku riƙa tura mana karatuttuka, saboda a riƙa tura masu kenan saboda karatuttuka, saboda yanzu ba na ganin kwata-kwata shirye-shiryen da ake yi, amma ban sani ba wataƙila ko tauraron nawa ya goce ne kenan, saboda ko da yaushe sai ya zama cewa ba na samu kenan. To insha Allah wannan kenan za mu ce Ta yiwu ko daga nan ne ko kuma daga can ne insha Allah kenan, sai ya zama an ƙara bincika kenan insha Allah. Daga nan kuma insha Allah ana nan ana ta ƙoƙarin a ga cewa duk abubuwan da ake yi ya zama cewa lalle mutane suna ƙorafi akan haka nan. Insha Allah ana nan ana sa'ayi domin ganin cewa an daidaita ɓangaren shi haska da insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba, to da yake bai shafi wannan ɓangare ba. To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. A gaskiya muna godiya sosai kuma muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke gabatar mana. Allah ya saka muku da alkhairi. To akaramakallah, ina ganin wannan su ne saƙonnin da suka shigo mana yanzu haka. Zan so in komo wajen ku kenan insha Allah dangane da bayanan da kuke yi abin da ya shafi wannan hukunce-hukunce na ɓangaren sujuda kenan insha Allah.
To, na'am. To, Malam Abdullahi, kaga abin da muke magana a cewa ita wannan jalsatul istiraha din akwai ban fahimta guda biyu, cewa wanda suka ce mafi yawanci sun ce ita wannan sujjada din ba afuwan zama jalsatul istiraha. Akwai maganganu a kanta cewa ita wannan jalsatul istiraha din, akwai malamai da suka ce mafi yawa daga cikin malamai hatta a wannan lokaci cewa suka yi ba wajibi ba ne. Yauwa, amma kamar su Imam Khomeini da Sayyid Qa'id Sayyid Sistani da sauransu suka ce wannan bisa ihtiyadi na wajibi, wajibi ne a yi wannan zama na jalsatul istiraha kafin a miƙe a shiga cikin raka'a ta biyu, ko kuma kafin a miƙe a shiga cikin raka'a ta huɗu. Na'am. Saboda haka idan mutum ya zo ita wannan jalsatul istiraha din, in ya zo a raka'a ta ɗaya da kuma raka'a ta uku, bayan ya gama sujjada ta biyu, to maimakon ya miƙe kai tsaye, to zai ɗan zauna kaɗan. In ya ɗan zauna kaɗan, sai kuma ya miƙe, ya ɗan zauna ya samu istiƙirari, ya samu nutsuwa, sai ya miƙe tsaye, sai kuma ya ci gaba da sallarsa. Wannan kenan. To yanzu mun ji gaba ɗaya, mun ji sujjada, mun ji kuma ya abubuwa na wajibi da ya wajaba a kula da su a cikin sujjada, sai kuma akan abin da ya wajaba a yi sujjada a kansa, ma ya sihhu sujudu alaihi, ko abin da yake inganta a yi sujjada a kansa. Ko wato
Akwai wasu abubuwa da aka keɓance.
A fiƙihu na makarantar ta Ahlul Baiti ba wai akan komai ne ake yin sujjada ba. Misali, ba za ka shimfiɗa dadduma kawai sai ka zo ka yi sujjada a kanta ba, matuƙar ba ta cika sharuɗan sujjada ba. Ba za ka zo ko ina in ka ga dama za ka yi sallah sai ka ɗora goshi ka yi sujjada ba. Akwai abubuwa da aka faɗa a kansu ake sujjada. Abubuwan nan da ake sujjada a kansu guda biyu ne. Ƙasa na farko ƙasa, na biyu kuma abin da ya fito daga ƙasa. Wannan shine ake sujjada a kansu. Idan wannan abin na biyu shi kuma idan ya cika sharuɗa guda uku. Ka ji abin da na faɗa, cewa abubuwan da ake sujjada a kansu, abubuwan da suka inganta a sujjada a kansu abubuwa ne guda biyu. Al'ardu wa ma nabata minha, shine ƙasa ko kuma abin da ya fito daga ƙasa. Amma da sharaɗi guda uku. Wannan abin da ya fito daga ƙasa shine ya kasance ba abu ne wanda cinsa ake ba. Misali, da za mu ƙaddara ga wani ganyen bishiya ko ga wani itace ko ga wani tsiro ya fito daga ƙasa, ko ai ma nabata min al-ardi ne, ko abin da ya fito daga ƙasa ne, ko to wannan abin amma cinsa ake yi. To idan abinci ne, misali in ka ɗauki salak, kaga ganye ne, wannan ganye ɗin kaga cinsa ake. Saboda haka kaga tun da cinsa ake, to bai halatta a sujjada a kansa ba. Sannan kuma sharaɗi na biyu, ya zama ba abu ne wanda ake yin tufafi da shi ba. Ko idan ya zamanto cewa wannan abin gashi duk da cewa daga ƙasa ya tsiro, daga ƙasa ya fito, amma kuma Wannan abin kayan sawa ake yi da shi, tufafi ake yi da shi, to shi ma wannan ba za a yi sujjada a kansa ba. Sharaɗi na uku, kada ya zama ma'adani. Kada ya zama ma'adani. Me ake nufi da ma'adani? Akwai wasu nau'in wasu abubuwa a cikin ƙasa waɗanda su waɗannan abubuwan ana ce musu ma'adanai. Kamar misali a ce ƙarfe ne, kamar a ce ai zinare ne, kamar a ce azurfa. Irin waɗannan abubuwan sunansu ma'adin, sunansu ma'adanai ko? To saboda haka su ma ba a sujjada a kansu. Saboda haka abin da ake sujjada a kansa abubuwa ne guda biyu, ko dai ƙasa ko kuma abin da ya fito daga ƙasa. Abin da ya fito daga ƙasa ɗin nan ya zama na ba abinci ba ne, ba abin da ake tufafi da shi ba ne, kuma baya daga cikin ma'adanai.
To ga
To in ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, za a yi sujjada a kansa. Don haka idan mutum zai yi sujjada, kaga misalin waɗannan wani abu ne, misalin za a ce ƙasa, kaman kaga dutse da tsakonkwani, duk ana la'akari da su a matsayin ana yi musu hukunci da matsayin cewa ai ƙasa ne ko?
Daga ƙasa.
Da kuma ita ƙasar kanta.
To.
Ko idan ka ɗauki itace ko katako ko wasu tsakonkwani, kaga duk su ma suna daga cikin menene?
Da ƙasa. Ƙasa ce.
Abubuwan da suka fito daga cikin Daga ƙasa.
Daga ƙasa.
Ko kuma abin da ya shafi ganyayyakin bishiyoyi, ko saboda ganyen wannan bishiya ɗin, kaga idan ya zama na ba a cinsa, ba a kuma tufafi da shi, to kaga wannan ya zama shi ma za a iya yin sujada a kansa da dai makamancin waɗannan abubuwan. Saboda haka abubuwan da suka kasance daman a cin su ake yi, ko abinci ne, ganye ne na bishiya, cinsa ake yi, ko wani tsiro ne yake fitowa, cin ganyen nan ake. Muna da ai tsirrai da suke fitowa kamar su alayyahu ne ko su salak ne ko su ga su nan ganyayyaki da yawa da suke fitowa a ƙasa, su lamsir ne, su wane ne.
Sosai. Carrot,
Kaga waɗannan ganyayyaki ne waɗanda cin su ake yi. To waɗannan bai halatta a yi sujjada a kansu ba.
To ga
Ko duk da cewa kuma daga ƙasa suka tsiro, amma saboda ana cin su, to bai halatta a yi sujjada a kansu ba. Kaman auduga. Auduga menene? Daga ƙasa ta tsiro, amma menene?
Eh. Ana tufafi.
Amma ana tufafi da ita, don haka ba za a yi sujjada a kanta ba.
Akram.
Na'am.
Na'am.
To wannan kenan. Sannan abu na gaba cewa akwai duwatsu. Mun fa akwai duwatsu waɗanda ake yin kankare su, ana yin tile da su. Ko?
Eh, sosai.
Duwatsu ko? Za ga an kankare su, an zo an ƙera su, ko an yanka su, an goge su, waɗanda za ka ga ana yin ado da su, an yi gini da su a jikin katanga ne ko an shimfiɗa a ƙasa.
Duwatsu da ake tona cikin ƙasa. Masu tsada. Sosai. Sosai.
Ko? To su ma waɗannan duwatsun aka ce babu matsala, za a iya yin sujjada da su.
Sosai.
Akwai duwatsu masu alfarma waɗanda su kuma za ka ga kamar irin su abin da ya shafi dutse na da aka ga an yi zobe da shi, an ɗora a kan abin zobe haka, wani sunansa aqiq, wani sunansa fairuza, wasu gashi nan sunaye daban-daban. Ko na lu'ulu'u ya abubuwan da suke lu'ulu'u a ruwa ake samo shi ko? Ala ayyi halin dai waɗannan duwatsu waɗanda suke ana iya kankara su, ko dai a yi ado da su na gini, ko kuma a yi a sa a zobe. To aka ce irin waɗancan da ake yin gini da su babu matsala, amma irin waɗannan kamar su aqiq da fairuza da dur da irin waɗannan, to su kuma aka ce an fi so kada a yi sujjada a kan dutsen
Ko kwalliya. Masu tsada.
dutsen aqiq ko dutsen fairuza ko wani makamantansu. Amma an yi sujjada a kai ɗin, sallah ta yi. Amma an fi so kada a yi sujjada a kai. Wannan kenan. Sannan yauwa, sannan wani lokacin za ka ga wani abu tsiro ne ya fito a ƙasa, mutane ba sa ci, amma dabba tana ci. Ai ciyawa ai mutane ba cinta suke ba.
sosai. Ƙwarai.
Ko?
Dama tambayar da na so in muku kenan.
Yauwa, amma dabbobi ne suke ci.
An ce ana ci,
Aka ce a ma'auni ana magana akan mutane, akan mutane ake magana.
Allah gata ma.
Abin da yake ya tsiro daga ƙasa amma mutane ba abincinsu ba ne, ba ci suke ba, shi ake magana.
Allah gata. Ko kuma ya zama mushtarak.
Yau shi ake magana. In dai mutum baya ci, dabba ce take ci, to wannan baya daga cikin abin da mutane suke ci.
Gafata malam. To.
Haka ne ko? To amma sai wani janibin kuma zai zamanto cewa tana iya yiwuwa ga wata bishiya, ita bishiyan nan Ganyenta shi ake ci banda sauran abin.
Allah gata malam. Allah gata malam. Gata malam.
To shi wannan ganyen nata ba za a yi sujjada a kansa ba. Ko kuma ga wata giya, afuwan, ga wata bishiya, ganyenta ba a cinsa, ‘ya'yan ake ci.
Allah gata.
To wannan ganyen tun da ba a ci, za a iya sujjada a kansa. Ai magana ganye ake.
Allah gata malam.
Magana ganyen ana ci ko ba a ci?
Gata malam.
Ba a ci.
Wani lokaci ana samun dabba na ci ko mutum na ci.
Shine ma'auninmu ba dabba ba ne, ma'auninmu mutum.
To.
Mutum yana ci, sawa'un dabba tana ci ko ba ta ci.
In ta zo ta ce da
Mutum baya ci, dabba tana ci ko ba ta ci, ba shine ma'auni ba.
To.
Ma'auni shine mutum.
To shi mutum ake kalla.
Yauwa. Na'am.
Na'am.
Yauwa. Saboda haka abu na gaba, idan ya zamanto cewa ga wata bishiya, amma ita wannan bishiya ɗin ganyenta ba ci ake ba, ‘ya'yanta ne ake amfani da su, to shi ganyen za a iya sujjada a kansa ko?
To. Gata malam.
Idan kuma akasin haka, a shi ganyen shi ake ci banda 'ya'yan, to don haka ganyen ba za a yi sujjada a kansu ba. Na'am.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
To saboda haka wani lokacin kuma zai zama na cin da ake nufi mutane suna ci, a tana iya waccan ƙabila ce ba ta cin wannan ganyen, amma wata ƙabila tana ci a cikin gari guda.
Allah gata malam. Eh, sosai.
Haka ne ko? A cikin gari guda tana iya kaga ga wani ganye ƙabila kaza su suke ci, amma waccan ƙabilar ba sa ci.
Irin na Sosai ana samu.
Ko kuma a ga wani ganye a wannan garin ana ci, amma in ka je wancan garin ba a ci. Haka ne ko?
Kamar nama ke.
Yawwa, to shine abin da aka ce.
Gata malam.
To shine abin da ake faɗa cewa idan ya zamanto cewa shi wannan abin da ya fito daga ƙasa, wasu mutane suna ci, to za a yi la'akari da wannan mutane suna cinsa, ko da a garinku ba a ci, ko da ƙabilar ku ba ta ci, amma tunda mutane suna cin sa, to shi kenan bai halatta a yi sujjada a kansa ba.
Kamar kwaɗi, kaga wasu suna ci. Allah gata malam. Na'am. Gata malam. To. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am, gata malam.
Sannan wani lokacin kuma zai zama na ganye kawai magani ana tsinkarsa, amma magani kawai ake da shi, ko kuma ga wani tsiro magani ake da shi, ba sha ake ba, ba ci ake ba, ana yin sarrafa shi ne a yi magani da shi. To ai kaga wannan ba cinsa ake ba, don haka to ya halatta a yi sujjada a kansa.
Gata malam.
Amma in kuma ga wani ganye ana magani da shi, kuma duk da haka ma mutane suna cinsa.
Riba biyu kenan.
Ko? To saboda haka yanzu tunda ana cin sa, shi kenan shi ma ba za a yi sujjada a kansa ba. Sai abin da ya shafi akan takadda.
To.
Ko?
Sujuda.
Takadda ita ma wacce an yi ta ne daga wata bishiya ko kuma daga ganyen wata bishiya.
To.
To ita ma wannan takadda ɗin za a iya yin sujjada a kanta. Haka ne ko? Akwai kuma abin da ake ce masa kirtani. Abdullahi ana ce masa kattan, ko kuma abin da ake ce masa ƙutun auduga. Sai kaga mun faɗa ai auduga saboda daman ita kaya ake da ita, tufafi ake da ita.
Eh, sosai.
To shi ma kattan ɗin ko kirtani, ban sani ba da Hausan.
Allah gata malam.
Haka ne, shi ma kattan ɗin ba a yin, ana yin tufafi da shi ne. Zaka ga wani abu ne ya yi kama da auduga, amma shi kuma dusu-dusu yake, kuma ba laushi ne ba galiban zaka ga yanayinsa.
To.
Ko kaya ne aka ce wannan da kirtani aka yi, za a gan shi kamar wani ba wani abu ne mai laushi ba, kuma za ka gan shi gazar-gazar yake dai.
Kamar kwali-kwali haka.
Ala ayyi halin, su waɗanda suke ahalin abin sun san me nake nufi.
Sun sani. Na'am.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To saboda haka shi ma wannan kaga tufafi ake da shi, ba za a yi sujjada a kansa ba. To don haka yauwa, yanzu mutumin da ya zo zai yi sallah, sai ya rasa abin da zai sujjada a kansa, ma'ana bai samu abin da ya inganta a yi sujjada a kansa ba. Menene abin da ya inganta a yi sujjada a kansa? Shine aka ce abin da zai zama ƙasa ne, ko abin da ya fito daga ƙasa, da sharaɗin ya zamanto ba a cin sa, kuma ba a tufafi da shi, kuma baya daga cikin ma'adanai.
To ga wata malam.
Ko? Ai haka aka faɗa.
Sosai. Sosai.
To mutum ya zo yin sallah bai samu abin da ya inganta a yi sujjada a kansa ba, ya zai?
Gashi lokaci sallah yayi. Na'am.
Ya zai? To shine aka ce ɗayan biyu, idan ya zamanto akwai lokaci ko da zai iya tsayawa har ya samu abin da zai sujjada a kansa wanda ya inganta, to sai ya bari lokacin nan ya yi ya samu abin da zai sujjada a kansa. Idan ya zama kuma a'a babu lokaci, Ko kuma me ya hana shi ya yi sujjada ɗin akan wannan abun? Akwai tsananin sanyi ne ko kuma tsananin zafi, inda zai ɗora kansa akan dutse ko akan ƙasa saboda tsananin zafi sai zai cutu. Sai aka ce to a nan zai zamanto a nan gurin, tunda yanzu ba zai iya sujjada akan ƙasa ba, ba zai iya sujjada akan abin da ya fito daga ƙasa ba, amma yana da menene? Yana da kayan jikinsa an yi su ne daga auduga ko kuma an yi su daga kirtanin nan.
To.
Ko kuma a'a, yana da wani ɗan ƙyalle wanda ƙyallen nan na kirtani ne ko na auduga ne. Sai aka ce to sai ya yi sujjada a kansa.
To na'am malam.
Ko?
Malam, gashi kun ɗauko bayani.
Na'am.
Ban san ba cikin
Lokaci ya ƙare ne?
Su minti 2 ya Kuma ga wata tambaya nan muna son a karɓa mana.
To ala ayi halin mun kammala shikenan. To babu laifi, bismillah.
Yauwa, to shi wannan mai tambaya ɗaya yana ke cewa assalamu alaikum, barkanku da warhaka, ina tambaya don Allah, mutum ne ya yi tafiyar da ta kai ƙasar, to bai sami dama ba ya yi wannan sallah ɗin har sai da ya dawo gida, kuma a lokacin ya riga ya wuce. Shin idan ya tashi ramuwa wajibi ne sai ya yi wannan ƙasarun sannan kuma ya sake wata sallar cikakkiya? Akramakallah.
A nan za mu kalli fatawar Sayyid Ali Khamenei a nan. Idan ya zamanto cewa yaushe ne lokacin sallar ya fita.
To.
Mu ɗauka, bari in ba da wani misali.
Akramakallah.
Mutum ya tashi daga wani gari, mu ce mutum ya tashi daga Maraɗi sai ya tafi Yamai, ai kaga akwai kasuru a ciki ko?
To. Eh, sosai akwai tafiya.
Ko ya tafi daga Kano zuwa Kaduna misali, kaga akwai kasuru a ciki.
Ƙwarai.
To ya je can garin da zai je, ya gama abin da zai yi, bai yi sallan nan a can ba har ya dawo gida. Muƙaddara a zahar ce, amma har ya dawo garinsu rana bata faɗi ba. Wannan ya nuna lokacin da ya dawo wannan garin nasu har yanzu lokacin sallah yana nan ko? To yanzu wannan sallar zai yi ta cikakkiya ne, tunda har ya dawo gida lokacin sallar yana nan bai fita ba.
Aha, zai yi ta Cikakkiyar sallah.
Zai yi cikakkiya. Saboda ma'ana yanzu ya dawo gida amma lokacin sallah yana nan bai fita ba.
Yana nan lokacin sallah.
Don haka zai yi sallar Zai yi sallarsa cikakkiya.
Kuma gashi lokaci ya ƙare.
To ala ayi halin muka dawo a shiri na gaba sai mu yi bayanin yadda ya kamata.
To ba laifi.
Mu tashi daga kan ita wannan tambaya.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
sai kuma mu dora. Ilahi.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ilahi.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan shiri ɗin ya kawo jiki, a nan za mu dasa aya. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.